Talakawa ita ka kai saƙonninmu inda ba ma kaiwa, kuma ta sa a yi abu nan da nan cikin gaggawa. Majalisar dokoki tana da wannan girma.
Majalisar Dokokin Zamfara. Sannu da fama. Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Duk ayyuka na jiha da gwamnati ka rabawa ko mukamai hawo ka fara tantancewa. Sai da sa hannun majalisa baje ka zamuwa. Kasafin kuɗi ita ka ba da wannan dama.
Majalisar Dokokin Zamfara. Sannu da fama. Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Duk abin da ake yi jiha suna sa hannu, in abin nan tabbas yana zama alfanu. Kuma su dawo hawu ta koma sanya idanu, yadda aikin zai taimaka wurin al'umma.
Majalisar Dokokin Zamfara. Sannu da fama. Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
In akwai gyara za ta koma sa a gyara, za a gyara zan ba abun da zai yi shaura. Ta naɗo kwamiti don ya zo ya duba ƙara.
Ya gabatar na I suspending Order 5 Rule 3 sub 1 domin gabatar da wannan aiki da ke gaban. Na gode.
Thank you very much. Distinguished colleagues clerk at the table, gentlemen of the press, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. Honorable Bashar Ali Gumi, please lead out on the following prayer.
اللهم صل على محمد وعلى بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد يا حي أكرمين. Suna kyakkyawa wanda kamar mulki kamar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kasafin kuɗi Allah ka sa mai albarka, Allah ka sa ya amfani da al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, Allah ka sa ya amfani da sauran jihohin Najeriya. Allah ka sanya ma wannan gwamnati albarka, ka yi da hannayen shugabannin ka ba su ikon sauke nauyin da ka ɗora musu da nan su baki ɗaya. Muku Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya a gare da wannan gwamnati. Allah ka sa da wannan shi ka ɗauka da shi, Allah ka kare mu. Allah ka ba mu babban zaman lafiya da kwanciyar hankali. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa
Honorable members, today we only have one item on the order paper, which is a consideration of report of the Honorable House Standing Committees on Finance and Appropriation in conjunction with that on Justice and Judiciary on 2024 Appropriation Bill. Let me call on Honorable Haliru Abdullahi Kuturu, the Chairman, Finance and Appropriation, to present the motion.
Mai girma kakakin majalisa, ‘yan uwana ‘yan majalisa, ina neman izini domin in gabatar da rahoto akan aikin da muka yi na budget 2024.
Amir Ahmed Keta, please second the motion.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma Speaker, ɗan uwana majalisa, sunana Honorable Amir Ahmad Keta, member ta Majalisar. Na miƙe ne domin in goyi bayan ɗan uwana ɗan majalisa Shugaban kwamitin Finance and Appropriation akan report da yake son ya gabata a gaban na 2024 appropriation.
Honorable Haliru Abdullahi Kuturu, please present your report.
On Thursday, 21st December 2023. Introduction. Mr. Speaker, sir, my honorable colleagues, Salamu alaikum. With gratitude to Almighty Allah, I stand before you today to present to you the report of the House Standing Committee on Finance and Appropriation on 2024 Appropriation Bill submitted by His Excellency the Executive Governor of Zamfara State, Dr. Dauda Lawal. Mr. Speaker, sir, my honorable colleagues, if you will recall on Thursday, 21st December 2023, in a sitting number 097, His Excellency the Executive Governor of Zamfara State had presented an appropriation bill for the 2024 budget proposal proposed estimate before the Honorable House. After presentation of the budget estimate by His Excellency, the House reconvened, deliberated on the bill, and resolved to give the bill its first and second reading respectively. The bill was later committed to the House Standing Committee on Finance and Appropriation for further legislative process. The membership of the committee are Honorable Haliru Abdullahi Kuturu, Chairman, Honorable Shamsuddin Hassan Basko, Vice Chairman, Honorable Rilwanu Marafa, Member, Honorable Basiru Bello, Member, Honorable Nasir Abdullahi, Member, Honorable Aminu Ibrahim, Member, Honorable Mukhtar Nasir, Member, Adamu Ibrahim Moriki, Secretary. Terms of reference of the committee. The terms of reference given to the committee are as follows. The recommendations made by the committee. Mr. Speaker, sir, honorable members, at the end of the committee's assignment on the 2024 budget estimate proposal, the committee came up with the following recommendations. The sum of 425 billion 563 million 671,000 naira only were recommended for issue and appropriation from Consolidated Revenue Fund of Zamfara State in respect of the year ending 31st December 2024 for the purposes mentioned.
An yi agree? Okay. Okay, ga wannan ƙara 1 billion. Sannan kuma ga wannan.
One, that the sum of 303 billion 861 million 200,000 naira only was allocated as capital expenditure, while two, the sum of 104, the committee recommended for workshops, stroke seminars for staff.
Okay, 226 billion.
Five, the committee recommended that Minister of Finance and Minister of Budget were to re-strategize with regards to reporting of actual expenditures of LEAs. Conclusion. Mr. Speaker, sir, my honorable colleagues, on behalf of myself and the committee members, I sincerely thank Almighty Allah for the opportunity and sparing our lives to successfully accomplish the tedious task assigned to us. I also wish to register our sincere gratitude Our sincere gratitude to the Honorable House for the wonderful uninterrupted opportunity given us to serve our people in this capacity. I say a very big thank you for the cooperation and commitment you demonstrated to my committee members throughout the exercise. To all those who I cannot mention specifically, I also thank you very much for your various and respective contributions to the success of the 10th exercise. I pray that this Honorable House do accept this report and approve all our recommendations and consider to give the bill its third and final reading and pass same to the executive governor to pass it. Thank you all. Assalamu alaikum.
My colleagues, the floor is for you for observation, contribution, and on. Okay, Honorable Ibrahim Tituko.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Tukur, a majalisa mai girma Turai. Na miƙe tsaye ne domin a yi sharhi ba wanda ya shafi wannan ya albarka wanda aka gabatar daidai wannan lokaci. Alhamdulillahi, muna wannan kwamiti godiya da namijin ƙoƙarin da suka yi na ba dare ba rana wurin ganin sun cika muradin wannan sati ɗaya da wannan namijin ƙoƙari ne da hoɓɓasa da aka kuma muna godiya ga wannan kwamiti da godiya. Na biyu, na miƙe tsaye ne domin in ɗan gyara a wurin da aka sa modus operandi. Ke inda aka ce all ministries, ya kamata a bi
Page. Page.
Page 2.
Page 2.
Modus operandi. Inda ya ce which was distributed to all the ministries, there should be a comma, departments, then that are an agency and various stations and standing committee. That way is tautology, and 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 should be removed. This is my observation.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you for the observation, Honorable Aluru Kuturu. Secretary, take note. Any other observation? Honorable Bashar Ali Gumi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara, ‘yan uwana ‘yan majalisa, na miƙe ne domin in miƙa godiya da kuma jinjina ga wannan kwamiti na wannan gida mai albarka bisa ga namijin ƙoƙari da jajircewa da suka yi wurin tabbatar da cewa alƙawari da shugaban wannan majalisa ya yi ma mai girma gwamnan jihar Zamfara an cika wannan alƙawari ba tare da samun wata matsala ko tangarɗa ba. Wannan abun a yaba ne, kuma muna fatan sauran kwamitoci za su yi koyi da wannan kwamiti wurin gudanar da aikinsu. Abu na gaba da zan ƙarawa da shi, muna fatan cewa wannan kasafin kuɗi Ubangiji Allah ya sa ya amfani jihar Zamfara da Ga al'ummar jihar Zamfara, kuma mu kanmu 'yan majalisa, aikin da muka yi a kan shi, Allah ya sa ya zama abun misali kuma abun alfahari gare mu da al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you for the contribution. Honorable Nasiru Abdullah Maru. What do you have? That is why I want to hear the observation. What is your observation? What if there is? Okay, we give up. Okay, minority leader. Minority leader.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma kakakin majalisa, masu girma yan uwana majalisa, suna na Honorable Abdullah Kagara, majalisa mai wakiltar Talata Mafara. A na miƙe ne domin jinjina ma wannan kwamiti suka yi wannan aiki ba dare ba rana domin a yi da irin alƙawarin da mai girma speaker ya yi, kuma House ta ba mai girma gwamna ya fasa wannan bill ɗin within one week, wanda yake alhamdulillah Allah ya ci gaba. Sai dai a matsayina na chairman na House Service Committee, na yi observation through the table da aka gabatar, wanda yake kusan majalisa da kuma House of Assembly Commission mun gabatar da capital project ɗinmu, wanda yake through the table gaskiya kamar ba a capturing ba exactly kamar yadda muka. To ina kira ga wannan gida da a yi passing wannan bill ɗin amendment. To dole sai capital project ɗin ya ƙaru da 1 billion. Ina kira da ku amince domin a yi wannan gyara. Domin in aka yi passing ɗin shi ba a yi wannan gyaran ba, ba mu da wani room na wannan.
Thank you very much for the observation, minority leader. I think the observation have been captured. Clerk? Clerk, do you hear his observation? I think it has been captured. Okay. Thank you all my honorable colleagues for the contribution. It is the wish of this honorable house to give the bills it is third and final reading. Those in support the motion say aye, those against say nay. The ayes have it. Mr. Clerk, give the bill it is third reading.
A bill for a law to provide for the issue and appropriation from the Consolidated Revenue Funds of Zamfara State, the sum of 426 billion 563 million 671,000 naira for the fiscal year ending 31st December 2024, and to appropriate the funds as specified in the schedules. Third reading.
The bill for a law to provide for the issue and appropriation from the Consolidated Revenue Fund of Zamfara State, the sum of 426 billion 563 million 700 671,000 for the fiscal year ending 31st December 2024, and to appropriate the fund as specified in the schedule. We are giving it is third and final reading.
Let me call on the Honorable Majority Leader, please follow your agenda.
Bismillahirrahmanirrahim. A sunana Honorable Tsabe, ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas, shugaban masu rinjaye na wannan gida mai alfarma. Ina neman amincewa wannan gida da mu ɗage wannan zama domin ci gaba da hutu zuwa sabon shekara.
Minority Leader.
Sunana Honorable Abubakar Gara, ɗan majalisa mai wakiltar Talata Mafara Minority Leader na gida. Na miƙe ne domin amince na ɗage wannan zama domin ci gaba da hutu da muke ciki zuwa sabon shekara. Na gode.
Honorable Nasir Mukhtar Jikan Shehu, lead us to the closing prayer, please.
Salati goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتحة صلاة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ma'assalam. Ma'assalam. Mr. Speaker. Mr. Speaker.